رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan rana na Litinin. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Za mu shiga da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Sheikh Malam Yusuf, wanda ke cikin garin Hayin Banki a wannan jiha ta Kaduna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ke cewa wa idza darabtum fil ardi ay safartu, lokacin da za ku tafiya, in tafiya ta kama ku, in ji Allah. Wa idza darabtum fil ardi, in tafiya ta kama ku a bayan ƙasa, falaysa alaikum junah, to babu laifi a gare ku nan tanqasuru min salat, ku yi ƙasar a sallah, in ji Allah. Babu laifi. Allah ya ba ku wannan ruhusan, in za ku je, in za ku tafiya, to ku yi ƙasar. In khiftum, in kun ji tsoro, an yi fitinakum lazina kafaru, kan wanda zai kafirce su fitine ku. Innal kafiruna, sanni da kafirai, kanu sun kasance lakum gare ku aduwwun, maƙiya ne, mubina, wanda suke bayyana kiyayya. Allah yake cewa wa iza darabtu ay safartu, lokacin da za ku tafiya fil ardi, a bayan ƙasa, Allah ce fa laysa alaikum junah, to babu laifi a gare ku nan tanqasu min salat, ku yi ƙasar idan za ku yi sallah, sallar da raka huɗu ku mai da shi raka biyu. Bi an turudduha min arba'i ila isnatayn, daga sallah mai raka'a huɗu ku mai da shi biyu. Allah ya ba ku wani sauƙin. Wa in khiftum, in kun ji tsoro, an yabtina kullu lazina kafaru ay yanalukum bi makrihi, ai in kuna jin tsoron fitinan kafarai, to shi wannan ƙasar bayyana sunnatin suna ta bayyana annal murad bi safar dawil, abin da ake nufi da tafiya mai tsawo, huwa arba'atu burdi, burdi huɗu, wa hiya marhalatani walau bi khawf, ko da ba sallar tsoro ba ne za ku yi ƙasar. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya yi ƙasar wa huwa aminu bima kanu, ai yana cikin aminci, ba yana cikin tsoro ba, ba yana cikin yaƙi ba. Fi aminin azim, yana cikin aminci sosai. Nazarin wani aya ta sauka fi khawfi shura fi ƙasar ma al khawfi bi an wahidin, walakin idza tafa al khawf la yamna bil qasr. Ta sauka ne saboda wani yaƙi da aka yi, wanda lokacin da aka yi yaƙin, suke cikin yaƙin, sai kafirai suka ce to sun ɗaga musulmai ƙafa su sallar azhar.
Sai aka dakatar da yaƙi, suka yi sallah. Bayan suna cikin sun gama sallan, za a ci gaba da yaƙi, sai suka ce gaskiya mun yi ganganci, in ji kafin. Ai kamata ya yi lokacin da suke sallan nan mu auka musu, mu gama da su. Eh, lokacin da suke sallan nan mu afka musu, mu tashe su aiki. Amma ku bari, akwai wani sallan da suke ji da ita, ta fi wannan muhimmanci, in ji su kafin. Suka tattauna tsakaninsu cewa akwai sallah ta gaba, ita ce sallan la'asar. Saboda wannan sallah ke cewa duk wanda ya rasa la'asar, to kamar ya rasa dukiyarsa ne da iyalansa gaba ɗaya. Faka annama autara maluhu wa ahluhu. Sallah la'asar ba tana da ƙarfi ko sosai. Ma'ana duk wanda ya rasa ta, to kamar ya rasa dukiyar shi ne, abin da ya mallaka gaba ɗaya, har da iyalansa. To amma ku bari, idan sallar la'asar ɗin ya zo, sai mu auka musu. To ba san shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi yana magana da Allah, sai Allah ya gaya mishi. Ya ce kaji kaji abin da kafirin da suka shirya, sun shirya yi maka makirci cewa idan ka je sallar la'asar za su afka maka. To saboda haka, to sai Allah ya gaya mai yadda zai sallah. Za mu je yanzu, bismillah.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Na'am, to kaji sai Allah ya ba shi kaifiyan yadda zai sallah. Allah ce wa idza kuntum, idan kun kasance za ku sallan nan, fihim, kuna cikin yaƙin nan, lokacin da asar ta yi, to ga yadda za a yaƙin, ga yadda za a yi sallan, in ji Allah. Ko da kafin sun ce ku je ku sallan, kada ku yarda, in ji Allah. Ai sun ƙyale ku kamar yadda suka ƙyale ku sallan azhar, kada ku yarda. In kun wa in wa idza kunta, in ka kasance fihim, a cikin su, ya Rasulullahi, fa aqamtu lahu salat, sai ku tsaye da sallah, sai ku sallan nan raka'a biyu. Faltakum ɗa'ifatu, Allah ce wata jama'a su tsaya ma'aka, tare da kai, wal ya'khudhu aslihatahu, su riƙe makamansu. Wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙe makamansu. Fa idan sajadu, idan kuka sajada, fal yakunu min wara'ikum, to wasu jama'a su kasu biyu, rabi su je su sallah, amma in suna sallan ma su riƙe makamansu a hannu, kar su aji, in ji Allah. Rabi su tsaya suna gane sauran, rabi su tsaya suna gane ma sallah. Su ma sallan ma Allah ce kada su aje makaman, su riƙe a hannu, suna cikin shiri. Suna cikin shiri. Min wara'ikum, daga bayan su, su shirya. Idan aka yi raka'a ɗaya, in ji Allah.
To sai wa'innan manzo Allah in ya ka ɗaya sai ya tsaya, ba zai cika ba, sai su cika saraka a ɗaya. Idan sun cika saraka a ɗaya sai su koma, wa'innan da bai sallan ba sai su zo su ma su tsaya su yi gadin wa'innan, su ma wanda ya sallan su riƙe makamansu a hannu, kada su aje. Waltati da'ifatu, sai wata jama'a ta zo wanda ba su sallan ba, ukhra wata lam yusallu, wanda ba su sallan ba, Allah ce fa yusallu ma'aka, su ma ɗayan su yi sallah tare da kai. Idan wancan sai idan ka raka ɗaya farko su ƙara raka ɗin, kai ka tsaya a raka ɗin da kai, su ƙarasa su tashi, na biyun su zo su ma su tsaya, kada su aje makaman, su riƙe makamansu a hannu. Lam yusallu, wanda ba su sallah ba, fa yusallu ma'aka, sai su yi sallah tare da kai. Amma fa duk da haka ji Allah, wal ya'khudhu hizrahum, su kame kasu ji tsoro, su riƙe tsoro, su kauda tsoro daga zuciyarsu. Sannan wa aslihatahum, da makamansu a hannu, su yi sallah makamansu yana hannunsu, in ji Allah. Saboda me? Su wani kafirai wardu lazina kafaru, wa'annan kafirai sun yi buri law tadkhulu, da a ce su sabon manzon Allah da manzon Allah za su rafkana kamar yadda suka yi lokacin azahar, ba suka sallar gaba ɗaya, ba su yi wani tsari ba na biyu. To Allah yana gaya maka ga abin da kafirai suka shirya, cewa in ka zo sallar la'asar za su ce ka je ka sallah, amma za su far maka. To saboda haka ka raba mayaƙi guda biyu, rabi su yi sallah tare da kai, ka yi raka'a ɗaya, su cika raka'a ɗaya kana tsaye. Bayan sun gama, wa'incan su zo wanda bai sallah da kai ba su yi sallah tare da kai, makamansu yana hannunsu, in ji Allah, kada su aje. Sannan wa'innan sauran suna gane su, su ma da makamansu a hannu. To amma su sun yi buri ka gafala ka gaba ɗan ku je ku sallah a lokaci ɗaya. An aslatukum, ku gafala ku aje makaman ku je ku sallah, wa amti'atukum, da kayayyakin ku, fa yamiluna, sai su karkata akan ku, fa yamiluna alaikum, su karkata akan ku, mailatan, karkata, wahidatan, guda ɗaya, ma'ana su muku kwab ɗaya, tunda kuma yana hankalin ku zuwa ga sallah, za su muku rubdugu su gama. To Allah ya gaya maka, Allah ya gaya maka. Amma sai Allah ce wala junahu, kuma babu laifi alaikum akan in kana bikum azan, in akwai wani damuwa ko cuta tare da ku, min madan na ruwa, aw kuntum marda, ko kun kasance kuna cikin ciwo, to an tada'u aslihatakum, ku aje kayayyakin ku. Bayan ba wannan ɓangaren da kenan, bayan an gama wannan yanzu an shiga wata magana ne. Wa ku riƙe hizar tsoron, inna Allah, sai Allah a'adda, ya tanaji azaban muhina, azaba ma'abociyar wulaƙanci, lil kafirin, ga kafirai. Haka Allah ce. Allah ke cewa wa in kunta ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka kasance a halarci lokacin da ake yaƙin nan, fihim, a cikin su, wa antum takhafuna, ku kuna jin tsoro, to fa aqamta lahu salata, kai ka tsaye da sallah. In lokacin da asar ta yi, ku sallah. Kuna cikin yaƙin, ku dakata ku sallah, in ji Allah. Amma ga yadda za ku sallah: faltakum da'ifatun minhum ma'aka, wasu jama'an ku kasu biyu su tsaya tare da kai, wata ta'akhkhar da'ifatun, ɗayan jama'an kuma su yi jinkiri su tsaya su yi gadin. Wal ya'khudhu da'ifatan allati qamat ma'aka, wa'innan mutanen wanda suka tsaya tare da kai za ku yi sallan, to su riƙe makamansu a hannu, in ji Allah. Kada su aje makaman. Aslihatu ma'ahu, makamansu yana tare da su, suna cikin sallah kuma suna cikin shiri. Fa idza sajadu, ai fa idza sallu, lokacin da suke cikin sallah, in ji Allah, to fa ne kunu da'ifatun ukhra, wata jama'a wanda take tare da kai, min wara'i, wanda take bayan ka, ai ya hada su wanda suke gadin ya Rasulullahi, ila an Tarqabu salatan, su tsaya su yi gadin ku har ku ƙara wannan sallan. Kai raka'a ɗaya, idan kai raka'a ɗaya ka tashi ka tsaya, su kuma su ƙara su raka'a ɗaya. In sun gama wata za su tafi har zai ɗafa tare su. Wannan jama'an da suke gadin ka sai su tashi tafi. Waltati ɗa'ifatul ukhra, sai kuma wata jama'an su zo daban wanda ba su sallah ba, lam yusallu, wanda ba su sallah ba, fa yusallu ma aka, sai su sallah tare da kai su ma ne. Wal ya'khudhu izrahum, su kama jin tsoro, su ce jin tsoro daga zuciyarsu. Sannan wa aslatu, makamansu kuma yana hannunsu, ma a tare da su ila an tabbaku salata, har zuwa su ma su ƙara wani sallan. Wa qad fa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Eh, manzon Allah ya aikata haka. Kazalika sunan wajen wai, sunan wajen baɗin nakhalin inda aka yaƙin kenan. Bayan da musulmi su suka zaito wani hadisin. Wadda lazina kafaru, su wa'annan wanda suka kafirta sun yi guri lau tadkhulu, da ce ko rafkana, ko rafkana kamar yadda kuka yi la'asar gaba ɗaya. Suka ce da ma aika sun afka muku a lokacin. To suka ce ai akwai wata sallar da muhimmanci, ita ce sallar la'asar za ta zo, saboda haka sun yi shiri su afka muku. Shine Allah ya baka wannan labarin. An aslatuhum wa amti'atukum fa yamiluna, su karkata akan ku mai latar karkata wa ta ɗaya, bi an yi hamlu su afka muku, fa ya hutu su kama ku a lokacin. To wala junahu, kuma babu mafi ya rasu bayan gaba yaƙin nan, alaikum akan ku, in kana bikum adan, in akwai wani cuta tare da ku, min matsalin na ruwa, ba ku so ruwa ya taba ku, aw kuntum marda, ko kun kasance a cikin rashin lafiya, to tabahu azlatukum, za ku iya aje kayayyakin ku, wa ku zuhi sauku, ku kama tsoron ku ne da ila yau. Inna Allah sandi Allah kana ya kasance, inna Allah sandi Allah a adda ya tanaji azaba muhinan, azaba ma buce wulakanci lil kafirin, da kafirai. Na'am.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Na'am. Bayan an gama yaƙin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dan bar wajen yaƙin, sabai suna wajen, sai je can wata gefe, wata gindin wata bishiya. Ƙarshen manzon Allah jarumi ne, yayi nesa da sahabban, yayi nesa da su, sai ya je gindin bishiyan ya kwanta yana hutawa shi kaɗai. Su sami suna ba sai ma ya ma fitar ba. To ashe akwai wani mawaki, wani a cikin mawaƙan, sunan shi Gawarasu, ya hango manzan Allah a wajen, ya hango manzan Allah a wajen. Da ya hange shi sai ce, yawwa, abin nema ta samu yau, ko in ban kashe a wannan Muhammad ba, to Allah ya kashe ni, saboda yau zan gama da shi. Shikenan ya je yana zuwa wajen inda annabi ke kwance, sai ya zara takobi. Manzon yana kishin gide, sai ta baki, sai ce, to yau ba ya Rasulullahi, yau ba kwananka ya kare. Man yamna uka minni, man yamna uka minni ya Rasulullah, shugaba, yau waye zai ƙwace ka daga hannuna? Yau sabon ka yau ba san inda kake ba. Yau duk wa su sai na Ali, sai sana Bakar, su Usman, su Umar, yau ba kowa a nan, yau daga ni sai kai, yau za ka ba ƙwace lafiya ya Rasulullah, waye zai ƙwace ka? Nan take annabi ce Allah. Yana kwance, ko tashi bai ba, yana kwance a natse, ya ce Allah. Yana cewa Allah, yana rufe baki kawai, ba sai takobin nan ta faɗi ba daga hannun wannan gawaransu, ko ya kama makyarkita malam, ya rasa inda aka yi, Ya rude, takobin ta faɗi, tana faɗa kusa da manzo Allah, sai manzo Allah ya dafe ta, sai manzo Allah ya miƙe, sai yau bai koma, na ga maka Allah zai ƙwace ni kuma ya ƙwace ni.
Na'am.
Na ga maka dama Allah ki zai ƙwace ni kuma gashi ya ƙwace ni, kai yanzu wa zai ƙwace ka daga hannuna? Ya Rasulullahi, ai ban da shi, afuwa ya Rasulullahi, afuwa ya Rasulullahi, tuba nake ya manzon Allah, tuba nake ya manzon Allah, na rubuta kawai a yafe mu. Ce ku la ilaha illallah, to yi ka an saka kalmar shahada, ka an shi musulunci ko in sare maka kai yanzu. Ya Rasulullahi, wallahi ba zan sa ba. Haka shi ce, wallahi ba zan sa ba. Kafin ai yanzu ba ka bar sai munafukai, wallahi ba ka fi yanzu.
Haka ne.
Eh, ya ce ya Rasu, wallahi ba zan sa ba, sai da abu ɗaya zan yi, ka taimaka ka ƙyale ni. In ka ƙyale ni har abu da ba zan ƙara in ka ba, wallahi na tabbata ka fi ƙarfi na, na tabbata kana tare da Allah. Eh, ya ce na tabbata kana tare da Allah, tun daga shi na gani, ni wannan gani nan ba wani labari aka bani ba, laysa da khabarin kalma ayyana, duk daɗin labari bai kaman abin da ka gani ba ko din da ke baka labari bai kaman wanda je shi abin da shi a gaba na abu ya faru.
Na'am.
Aga ba wanda ya kashi ko ya ce to amma ya Rasulullahi, kawai ba zan ƙara dan na saka fa ƙarfi na wallahi, sannan ba zan ƙara, ba za a ƙara haɗa baki da ni a yaƙe ka ba. Na za ci jika ma afuwa, amma zai fita nan, ta kaka fita nan, saboda idan sabon sun ganka wallahi sun kashe ka, fita nan.
Ikon Allah.
Haji ba manzo Allah.
Allahu akbar.
Eh, ya ce kar ka fita nan, fita nan, ka je wajen ƴan wanka, amma kana ratsa suna ganin ka, wallahi sai wani ba kai ba.
Tabbas.
Ya shiga da mamaki, ya je ya gaya ma ƴan uwa, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji yadda muka da Mahmud sallallahu alaihi wasallam. Wallahi take rabin mutanen suka an ci kalmar shahada.
La ilaha illallah.
Sun zo, amma shi yaki a shi kansa ba, ai bai da rabo.
Bai da rabo.
Ai a wanda ya kamata yanzu ai.
Na.
Bai da rabo, amma su ƴan uwan suka zo saboda wannan suka ce lalle wannan annabin gaskiya ne, a ba annabi ne na gaskiya wannan, saboda mun zo mun imani da kai ya Rasulullahi. To haka abin ya faru. Mun fasa.
Fa idza qadaytum salat.
Allah ya cewa fa idza qadaytum salat, lokacin da kuka ƙara sallah, Allah ce fazkurullah, ku ci gaba da ambatan Allah bayan kun gama sallah ba. Allah ce ku ci gaba da ambatan Allah qiyaman, a tsaye ne ku ci gaba da ambatan Allah, wa qu'udan, kuna zaune ne ku ci gaba da ambatan Allah, wa ala junubikum, kai in kuna kishin gida ma ku ci gaba da zikirin Allah. Fa idan ma'anantum, idan kun natsu, fa aqimus salat, ku tsaye da sallah. Inna salat, kaga da sallah, kanat, ta kasance kitaban, ai an wajabta ta alal mu'minin, akan mu'minai, mawqutan, kuma abu ne wanda ake sanya wa lokaci. Ita sallah tana da lokaci. Allah na cewa alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Zikri kenan. Ala bi zikrillah fi kulli halatin falaysa bi mawqatin wala bi ma'dudin. Haka mai hamziya ce, ya ce na waye alayka bi zikrillah, na waye ka da zikirin Allah kullum, falaysa bi mawqatin, shi zikirin Allah ba abu ba ne wanda ake sanya wa lokaci, wala bi ma'dudin, sannan ba abu ba ne wanda ke an mai iyaka ko babu. Allah ce fazkurullah zikran kasiran. Oh, haka Allah ce, ba kai. Allah ce ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wani lokaci yake fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfuruni. Amma lan babu abin da kai zikirin Allah. Shi yasa Allah ya kawo tidde fara innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati Da ƙarshe mai Allah sai dai Allah ya ƙololuwa, wa zakirin Allah kasiran wa zakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Wato babu wanda ke samun ko daraja mafi na ƙarshe kamar zakiru. Ba daraja da ta kai na zakiru. Wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, Allah ce a'adda Allah lahum maghfiratan, Allah ya tanada musu wani gwaggwaba maghfiratan, gafara, wa ajran, da wani ƙaton lada, aziman, la ilaha illallah, mai girma. Ai kwanaki mun ce ai duniya tana da girma ko ba ta da girma? Eh, wani zamanin manzon sallam sai ya zo bai sai na Ali ya ce, ya Rasulullahi, da Allah ina so ka gaya mu ni'imomin da Allah ya yi a duniyar nan, ni'ima da Allah ya yi a duniya, ka gaya musu. Ya ce, to zan gaya maka, amma kafin gaya maka, abubuwan duniya na jin daɗi guda nawa ne? Ya ce ai wannan ma wanda zai iya kansu, ni kansa ba zai iya kansu ba. Ya ce to Allah ce mata'ud duniya qalilun, mata'ud duniya qalilun. Duk jin daɗin da kake gani na duniya, kai gidaje, kai motoci, kai abun hawa, kai mataye, duk wani abu da ka san na jin daɗi ne kai. A ce kana da gida dubu naka ne, gidan na zinari. An gane ai akwai mai gidan zinari ko a Najeriya na akwai shi a Maiduguri ko wani wai shi ne wane ne mai da rabi ko gidan zinari ne. To gina zinari ko yau in ka jira shi, amma ya mutu ai ko kuma ya mutu ya bi gidan. To a ce kana da gidaje na zinari, motoci ka na zinari, ga dukiya wanda ba iyaka, ga mataye, amma Allah ya kira su mata duniya qalil. Duka jin daɗin duniya ne ɗan ƙanƙani nan ji Allah. Wal akhiratu khairu, da za ku gane lahira ta fi, lahira ta fi. Allah ka ba mu. Allah ke cewa sallan nan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ke cewa fa iza qadaytum salat, idan kun ƙara sallah, ai faratu minha, kun ƙara sallah, to fazkurullah, ku ci gaba da ambatan Allah bi tahlil hayla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka Allah ke nufi. Gashi bi tahlil haylala qiyaman, kuna tsaye ne ku ci gaba da ambatan Allah, wa qu'udan, kuna zaune ne, wa ala junubikum, kai a kishin gida ma, ay muttaji'ina, kuna kwance ma ku ci gaba da zikirin Allah. Sai Allah ce fa idan ma'amantu, idan kun natsu, faqimus salat, to ku tsaye da sallah, ai addu'a bi huquqiha, ku ba da ta da haƙoƙinta. Inna salata, kaga dai sallah, kana ta kasance kitaban, ai maktuban, ai mafruban, ai ita an wajabta mata ne, wajibi ne alal mu'minin, akan mu'minai, mawqutan, kuma an sanya mata lokaci, ai muqaddara waqtiha, an kaddara lokacinta. Fala tu'akhir anhu, to Allah ce kada ku jinkiri daga yin sallah akan lokaci. Allah tabaraka ta'ala min fadlihi wa karamihi ala abdihi awjaba alayhi ta'atu, wa hadhihi ta'atu laysa fiha illa maslahatu abd. Kaji fa, ya ce Allah ya wajabta bawa ya bi shi, ya mai da'a, amma wannan da'an da bawa zai ma Allah ba fa maslahan Allah ba ne, a'a, maslahan bawa ne. In ka ba Allah, shi ba abin da ya kare shi da shi, ka taimaki kanka ne aka Allah ce. Wajabtin biyayyen da Allah ya ce ka mai, wajabtin, an gane ki ko? Wajabtin biyayyen da Allah ya ce ka mai, to Allah ce ba fa maslahan shi ba ne, maslahan ka ne kai bawa. Idan ka mai biyayya, to ka taimaki kanka ne, dan zai saka maka. La tafal haq, shi da'an da kama Allah ba za ta amfani shi ba, tabaraka ta'ala. Haka kuma wala tadurru, haka kuma in baka bi Allah ba, ka saba masa, to ka sani ba fa za su cuce shi ba.
In ka saba ma Allah, wannan saba ma Allah da kai na kin biyayya ga yayi, to ba zai cuci Allah da komai ba. In duk duniyar nan ba su bauta ma Allah ba, ba abin da zai rabu a cikin mulkin Allah. In gaba ɗaya tun da Allah ya halicci duniya har yau ƙarshe ba su bi Allah ba, to ba abin da zai cuci mulkin Allah ko misƙala zarra. Haka in duk duniyar nan ta bi Allah, to babu wani abu ƙwaya ɗaya ko misƙala zarra wanda zai amfani Allah subhanahu wataala. In ka bi Allah, ka taimaki kanka. In ka ƙin biyayya ga Allah, to kaka sani baka zalunci kowa ba, ka zalunci kanka ne. Walakin amarna bima fihi, saboda masalihuna, ya umuce mu ne saboda maslahan kanmu, saboda ai mu zai amfana. Yanzu aka maka Allah, in ka je ka nemi kuɗi ka tara, kafin ka mutu wa ke amfana da kuɗin? Eh, ko kada ka amfana da kuɗin. In kuma ka ƙi nema, ka ce kai ba ka nema ba, wa zai cutu? To haka abin yake. Saboda haka a wajen salatu Allah ya wajaba salloli, wa qalla adaduha, ya karanta adadinta. Law aujaba lana kasiran lamma alana, da Allah ya wajaba sallolin nan da yawa kamar yadda Allah ya ba mu da salloli 50, to da mu iya ba. Aujaba alaina khams salawat, Allah ya wajaba wa akan salloli guda biyar fil yawmi wal layl, a cikin dare da rana. Salloli biyar Allah ya wajabta mana ko badal 50, maimakon 50. Kanat aujaba alaina 50 salatan fi bidayat al-amri, farko al'amari, falam yazal yukhaffifuha hatta sarat khamsa salawatin fil yawmi wa layla, fil yawmi wa laylati. Faqala ya Muhammad, khamsu salawatin fil yawmi wa laylati, wa man jaa bil hasanati falahu ashru amsaluha, fatilka 50 salatan ma yubaddilu qawlan ladayya, in ji Allah. Allah ya ce, ya Rasulullahi, gashi Allah ya wajabta maka salloli guda biyar, amma ƙa'ida guda 50 ne. Ya ce a wajen alina 50 salata, ya wajabta mana salloli 50 fi bidayatul amri, a cikin farko al'amari. Falam yazal yukhaffifuha, bai kasance ba yana rage ta, yana rage ta, yana rage ta, hatta sarar hamsu salawatu billahi yawmi wal layl, hatta zama salloli guda biyar. Faqala hiya ya Muhammad, hamsu salawatu fil yawmi wal layla, salloli guda biyar ne tsakanin dare da rana. Amma wa man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawa ɗaya, in ji Allah, falahu ashar amsalha, zan ba shi guda 10. Fatilka 50 salatan, to har yanzu dai in ji Allah, darajar sallah 50 ɗin nan ban tawaye ba, haka zan ci gaba da baka wannan ladan. Saboda ne ma yubaddalu qawlu da yau mu ba ma canza magana, in ji Allah. Eh, Allah ce ba zan canza ba akan ladan da zan ba da sallah 50, to a biyar din ma 50, ladan 50 zan bayar, in ji Allah. Yake ga manzo Allah, saboda wani ce ni Allah ba na canza magana. Saboda muhimmancin sallah, komai da za a hukunta ma Allah, duk hukuncin da Allah zai ba bayi, Allah yana aiko mala'ika Jibril ne ya zo samu manzo Allah ko a duniya. Duk wani hukunci da Allah zai saukar, duk wani umarni da Allah zai bayar, zakka, haji, azumi, an gane yayi, duk hukuncin, duk abin da ka sani, manzala Allah aiko Jibril yake ya gaya manzan Allah. Amma saboda Allah ya nuna mana muhimmancin sallah, saboda Allah ya gaya mana muhimmancin sallah, Allah ya ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko mala'ika Jibrilu, ya kawo Buraka, aka sama da manzan Allah, aka wuce sama na ɗaya, aka wuce sama na biyu, aka wuce ta uku, aka wuce ta huɗu, aka wuce ta biyar, aka wuce ta shida, aka wuce ta bakwai, aka wuce shamukai, aka wuce inda akwai inda mala'ika Jibril ya ce, to ya Rasulullahi, in na ƙara taku ɗaya, wallahi zan narke, zan tashi da sauran mala'iku. Wa ma minna illa maqamun ma'lum, Haka ga manzo Allah, dukkan mala'iku kowa yana da inda yake, inda Allah ya mai iyaka. Ya Rasulullahi, ba zan iya ƙara taku ɗaya nan ba. Billahi in na ƙara taku ɗaya, sai Allah ya shafe ni da sunan mala'iku. Haka manzon Allah ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ya wuce shamakai, ya zo ya je gashi, ya je inda ba kowa, ba komai, ba sama, ba ƙasa, ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba arewa, akwai babu a wajen. Fa auha ila abdihi ma auha. Ya je inda ba komai, ba duhu, ba haske. Haka ba Allah, eh, ba duhu, ba haske, ba dare, ba rana, ba sama, ba ƙasa, ba gabas, ba arewa, akwai babu a wajen. An gane? Akwai babu a wajen. Daga shi sai shi ya bashi abin da ya bashi saboda mahimmancin sallah. Allah ce a ga cewa as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, man hadamaha faqad hadama ad-din. Manzo ce sallah ita ce ginshiki na addini, ita ce foundation na addini. Duk wanda ya tsaye sallah to ya tsaye da addini, duk wanda ya bar sallah ya bar addini. Haka manzo Allah faɗa: inna awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-salat. Farkon abin da za a mabawa hisabi da shi ranar alkiyama, manzo Allah ce sallah. Fa in salaha faqad aflaha. Manzo Allah ce idan sallah ta yi kyau to ba abin da za a duba aikin ka kasha, ba abin da za a duba aikin ka kasha. Amma Allah ce, manzo Allah ce wa in fasadat, in fa sallan ba ta yi ba, in sallan ba ta yi ba, in sallan akwai matsala, Allah ce duk wani aiki ba ma zai duba ba, wuta kawai. Ko wata aiki sai kyau, maza ce ba za a duba ba saboda ginshikin aikin ya lalace. So daga yan uwa mu kiyaye, mu kiyaye kuma ba saboda mutum sallah. Allah mazala tashi yayi je samu Allah ba a inda yake. Eh, ba sama ba ƙasa a wajen, ba sama ba ƙasa, ba sama ba ƙasa a wajen, ba haske ba rana, ba duhu, akwai babu a wajen. An gane ko?
Na'am.
Akwai babu. Saboda haka yan uwa mu kiyaye akan sallah, kada mu yi wasa, kada mu yi wasa akan sallah. Yace salatu kufari in tana mana salati, su kafirai sun hannu sun ƙi sallah ko, to ja'ala alaihim yawmal qiyamati 50,000 sanatan kullu salatin. Ai yawan da za a yi na shekara 50, wannan hadisi manzo Allah ya bayar, mutane za a tsaya shekara 50 Allah bai ce ma kowa komai ba. To fa banda wanda ke tsaye da sallah ba zai wani tashi hankalin ba, ba zai gan shi ba, ba zai gan shi ba. Amma wanda ke wasa da sallah, to kaga sallah na kwana ɗaya, to shi na ɗaya shine Allah zai mai da shi shekara 1000 ana tsaye, shekara 1000 duk bai rasa sallah. Haka zai ga wannan masifan na kiyama, sai ya shekara 50 Allah bai ce ma kowa komai ba. Rana Allah ya su kore ta, bai nan tana dab da ƙwaƙwalwa, ana cikin masifa malam, mutane su ƙosa kai in ma wata ne gwara aka mutane wata masu huta. Masifan yayi masifa malam, bala'i yayi bala'i. Mutane hankali sai zai tashi dan da aje a roƙi Allah ayi hisabi, in ma wata ne gwara kai mutum. Haka mutane za su ce Allah ka nuna mana wannan wajen. Aje wajen annabi Adam ce ina shi ma yau, ni ma yau ta kai ne nake, ina ta kai ne nake, nafsi nafsi, ni ma na ma Allah laifi. Lokacin da ya shiga aljanna itaciya ya ce kai ta ina ci, ina zuwa zai tuna da wannan. A je a wajen annabi Nuhu ya ce ina, ni ma wannan rana ba ta kai ne nake, nafsi nafsi, ni ma burina in je in In yi fage a wajen Allah. Addu'an da nake kenan. Manzo ne ba yana da shi ulul azmi na rusul ba, amma ba zai iya zuwa takar Allah ba, tsoro yake ji. Shi Allah ya fushin da bai taɓa irin shi ba, kuma zai ƙara irin shi ba. A wajen Annabi Ibrahim shi ma ya faɗa shi, ina wane ni, ba zan iya ba. A wajen Annabi Musa ce ina ni ma ya faɗa kai nake in je in fage a wajen Allah, shine burina. A wajen Annabi Isa ce ni na ba kowa laifi mala, ni da aka ce min Allah, ni ba Allah aka ce min, saboda sun sha bani ban tunanin ni zan sha. Sai to ne ya kake so ni? Ai akwai jagaba, akwai wanda aka shirya kiyaman dan shi. Eh, shi ne zai ya tare Allah da zai iya. Akwai wanda Allah ya shirya kiyaman saboda shi, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana zuwa wajen shi ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Tabbas yau fa sai ni, yau sai da ni, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace yau sai da ni.
Na'am.
Yau sai ni, ni kada zan iya magana a gaban zatin Allah. Ya je ya faɗi ya sajada a gaban Allah, ya fara ma Allah kiyaye ta ilfa rasaka san tuda. Ya ce ya Rasulullahi, yau ba ranan tashi, ya Rasulullahi, yau ba ranan sajada ba ne, ka tashi san tuda, tambayi mai kake buƙata, yau ranan ka ce dan ka dafa wannan rana, dan ka nan kaji alƙiyama. Haka Allah zai ce mai shugaba, dan kai ni tare wani alƙiyama a gane wane ne kai, na tare mutanen farko da na ƙarshe, dan kai ne. Saboda duk abin da kake so haka za a yi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, haka Allah zai gaya masa, duk abin da kake so ya Rasulullah, to yau haka za a yi, haka za a yi ce ya Rasulullah. Kai ka faɗa min yin da kake so a yi ya Rasulullah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yau zan dinga baka sai ka ce ya isa haka, sai ka ce ya isa. Idan la arba wa ummati fin nar. Manzo ce to ni ko ba zan taɓa yarda ba a ce al'umma na kwaɗe na wuta. Ka ji cikin aikin da annabi zai mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ce zan dinga baka, zan dinga baka, sai ka ce ya ishe ka, sai ka ce ka yarda. Shi kuma ce Allah ni ko idan la arba wa ummati wahidun fin nar. Ni ko ban taɓa yarda ba, zan ce ya ishe ni ba in dai akwai mutum ɗaya al'umma na yana cikin wuta. Saboda Allah in wa me ya kamata ma wannan annabin? Ku ji aikin da zai mana. Eh, ku ji aikin da zai mana. Allah sai ya faru alƙiyama, ya ƙage alƙiyama ne saboda shi, dan ka raba alƙiyama, kuma zan dinga baka sai ka ce ya ishe ka. Shi ko sai ba zai ce ya ishe shi ba in dai akwai wani al'umma shi kwale a cikin wuta. Saboda ka duk mutum da bai so annabi ba shi kawo. Eh, duk mutum da bai so annabi ba ya so. To fa duk wanda yake wasa da sallah to sai ga wannan musiba. Kago ko da zaka ci aljanna daga baya, ai ko zaka ji jiki. Eh?
Na'am.
Zaka ji jiki kuwa ko ba ga wani?
Tabbas.
Sai ka shiga 50,000 ɗin nan. Kuma ce shi yinin lahira, yinin lahira ko shine kwana 1000 na duniya. Eh, Allah ba mun wasa ba ne ba. Muke yi Allah yanwa. Suka ce falle haza dalat qiyamat alaihim, shi yasa alqiyama ta yi tsawo akan kafirai da masu wasa da sallah. Fasara sai ranar ta zama musu yawma miqdaruhu wa bayan wunin sa a ranar 50,000 sanatan, sai sun nushi shekara 50,000 za su nashi a ranar. Amma shi mumini zai gani kamar awa ɗaya. Allah sama ciki.
Amin.
La'annan to saboda mai kamar an yi tambaya saboda mai za su ga wannan musibar? Taraku salat hamsin, taraku salat hamsina salatan fi kulli yawmin, saboda sun bar salloli guda biyar kowane wuni, saboda sun bar salloli guda biyar kowane wuni. Fa kullu salatin, kowane sallah guda ɗaya, bi alf amin, Sai a maida mashi shekara 1000 kowane sallah. Saboda ai dama ai kallalaha, shi Allah ya takaita ta ne, fahiya 50 waqtiha, ya maida ita sallah 50, salloli biyar. Li'anna al-insan, saboda shi dan adam jubila, an halicce shi ne ala taswif, akan jinkiri. Yana da jinkiri, dan adam yana da jinkiri. Falawla annan waqtu lana salatu, da a ce Allah bai sanya mana lokacin sallah ba, bai ba mu lokaci ba, sallar salatu subhi, sallar asuba, wa salatu zuhri, da sallar azhar, wa salatu asr, da sallar asr, wa salatu maghribi, da sallar magriba, wa salatu isha'i, da sallar isha, lakana ala taswifi ila waqtina hadha ma sallu subhi. Da sai mi wuni mu ƙara wuni mu ƙara wuni ba mu sallar asuba ba. An gane? Da Allah ya ba abun su dai bisa lokaci ba ko? To shi ta ga maka fa idza qabaitu salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sai ya ce fa idza ma'anantum faqimus salat inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah ce idan kun natsu ku tsere sallah, saboda ita sallah wani abu ne da Allah ya zauta kuma ya ba ta lokaci. Ba wai sai lokacin da garawa za ka yi ba. Allah bai kaddara sallah haka ba. An gane ai? Allah bai kaddara sallah sai ka garawa kai ba. Sai da ce a kitaban mawqutan, ya wajibta ba kuma ya sanya mata lokaci. An gane ai? Saboda jinkirinmu. Sai ku ji wani abun mamaki, wa wasu da lokacin aiban, sai Allah ya yi wuce lokacin li Allah ya kunu Jibril tusalli bi ikhtiyar lokaci jibira, saboda kan mu zama an tilasta wani ne akan lokaci. An gane? An yi addi salata cewa ba za mu ba da sallah ba bi ikhtiyari, da zaɓin mu. A'a, la yakunu karha, kai ya zama dole sai mun yi ta a lokacin da Allah ya ce, a lokacin da Allah ke buƙata. An gane? Wa amara munadiyan yunadi, sai ya umarci mai kira ya kira lissalati, mai kira ya kira sallah, an tasma'a mu'azzin, kana ji ladan zai kira sallah oh.
Na'am.
Haka Allah ya tsara. Sai Allah ya sa ladan lokaci na yi zai je ya kira sallah da'iman kullum. Ko ladan bai kira sallah kullum? Eh, saboda Allah ya sanya masa lokaci, kullum ladan sai ya kira sallah. Azhar na yi zai kira, la'asar na yi zai kira, magariba na yi zai kira. Dama an aje shi aiki kenan idan da kiyaye lokacin sallah, ko ba ka ba ne? Biyan shi ake yi? Ba biyan shi ake yi ba, saboda Allah ne ya wajabta. Sai musulmai su samu mutumin kirki, to kai ne ladan ne. Shi kuma yana kani lokaci yayi, duk abin da yake zai bari zai je kira sallah, ko ba ka ba ne? To yu'azi zai kira sallah fi kulli waqtin, a cikin kowane lokaci, ila salat. Amma Allah ya wanke mu bi iqamati salat, mu tsaye da sallah, ai aqimus salat, mu tsaye da sallah, wa bi adaiha, kuma mu ba da ita fil jama'ati, a cikin sallah. Allah ce farka'u ma arraki'in, ko farka'u ma arraki'in. Allah ce mai sallah tare da masu sallah. Umarni Allah ke ba mu ko? Allah ce, Allah bai ce kai sallah kai kadai ba. Allah ce farka'u ma'a raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'i, ai sallu ma aljama'ati. Abin da ke nufi, mai sallah tare da jama'a.
Na'am.
Wa bi adaiha fi lokaci, kuma mu ba da ita a cikin lokaci in uwa. Inna salata, sallar nan fa kana ta kasance alal mu'minina. Allah bai ce akan alal muslimina ba. Ku ji Allah, ku ji Allah bai ce alal muslimina ba, sai ce kanat alal mu'minin, Ba mai kiyaye sallah sai mumini. Eh, shine ba wanda zaka ga yana kiyaye sallah. Saboda me? Inna salata talaha tanha anil fahsha'i wal munkar wal zikrullah akbar. In ga mutum yana sallah yana alfasha, to ba a ji sallar shi ba. Billahi lazi kaga mutum yana sallah mazinaci ne, mashayin giya ne, makarici ne, makada yana kashe mutane, macuci ne, azalimi ne, to la aikin manza ki a sallar shi. Allah bai ansa ba.
Haka ne.
Kuma sai Allah ce wa amara bil khushu'i, kuma Allah ya umarce mu da mu in za mu sallah mu sa khushu'i, ma'ana tsoron Allah, mu kaskantar da kanmu. Allazina fi salatihim khashi'un, ko allazina fi salati, Allah ce qad aflaha almu'minin allazina fi salatihim, ai mu'minai sun samu babban rabo. Mu'minai ba Allah bai ce musulmai ba, wanda suke kaskan da kai a cikin sa khushu'i, suke kawo khushu'i a cikin sallar su. To man hafaza hadal adad, duk wanda ya kiyaye wannan adadi da Allah ya bayar, duk wanda kiyaye wannan adadi salloli guda biyar ko haisu aujaba Allah 50 salata, bigiran da Allah ya wajabta mana salloli guda 50, yukallifuna anfusahum 50 raka'atan fi kulli yawmin wa laylatin fasalawat al-khamsi. To kun ji nan ya ce to kuma in mutum akwai masu yin 50 din, amma kun ji inda 50 din take kasancewa. Yake cewa yukallifuna anfusahum 50 raka'atan, akwai mutane da suke sai kallafa musu su suna yin 50 din kullum. Akwai su kullum yayin wani latin kowane tsakanin safiya da wuni. Fasallu hamsi sab'ina ashara raka'atan, suna sallah raka'a 17. Wa bi shafa wa wutri hada ashiruna. Man hafaza ala raka'atan al-fajr, suna kiyaye raka'atan al-fajr wa raka'atan ba bi sallan wala wa arba qabla dhuhri, suna raka'a huɗu kafin azhar, wa arba ba'da zuhri, suna raka'a huɗu bayan azhar, wa arba qabla al-asr, suna sallah raka'a huɗu kafin la'asar, wa raka'ataini ba'da al-maghribi, suna sallan raka'a biyu bayan magriba, wa raka'ataini qabla al-isha, suna raka'a biyu kafin isha, wa ashara raka'atan, suna raka'a 10 qabla shafa'i wal wutri, suna raka'a 10 kafin shafa'i da wutri. Fa hazi 50 sala. In ka hada za ka ga sallah 50 kenan suke. Wa min ibadillahi, akwai kuma daga cikin bayin Allah tabaraka ta'ala, man qawwalahu, wanda Allah ya bashi ƙarfi, hatta kana fi salati da'iman, ko da yaushe yana cikin sallah. Man waje da wuce salati, wanda ya samu dawwama a cikin sallah, shi ne lake cewa allazina ala salatihim da'imun.
Na'am.
An gane ai, allazina ala salatihim da'imun, wanda ko da yaushe suna dawwama akan sallah. Bana duk wani abu da muka faɗa na nafiloli ba bai yanke musu, suna yi. To Allah ka taimake mu. Na muje. Subhanallahi. Bale a ga kuna ɓoye lokacin da yake ɓace mana. Eh, 10 da minti na. To ka jima mun hawa ɗaya ma. To Allah ka taimake mu.
Amin.
Allah ka ma mu iko mu kiyaye akan salloli.
Amin.
To kun ji ne malamai, kowa an yanke ma kowa uzuri, ko ba gaba ne? Mu kiyaye sallah ɗan uwa, kiyaye sallah. Mun kiyaye mun taimaki kanmu, ko?
Na'am.
In mun kiyaye sallar nan mun taimaki kanmu.